Ɗan jarida, yanzu fa ba magana ce ta a ce ka yabi kanka ba. Yawwa, idan kai abu mai kyau, dole ka yaba wa kanka da kanka, saboda in ma baka tafa wa kanka ba, babu wanda zai tafa maka. Saboda haka abin da nake magana, fim ɗin Keji fim ne wanda tun da aka kafa masana'antar fim ba a taɓa yin fim mai ma'ana da muhimmanci wanda yake so ya ɗauki masana'antar fim ya kai ta next level kamar fim ɗin Keji ba. Fim ne da ya haɗa gwarazan jarumai tafka tafka, maka maka, waɗanda international jarumai, standard jarumai, waɗanda suka fito a cikin wannan fim suka taka rawa, suka ba da gudunmawa. Muka ɗauko ma'aikata wanda suka ba da gudunmawa har daga kudu, muka haɗa muka yi mix domin fim ɗin ya inganta, a samu abin da ake so. Fim ne da aka haɗa daraktoci wajen guda shida duk a cikin wannan fim ɗin mai suna Keji. Don haka wannan fim za a sake shi ranar Idin babbar sallah in Allah ya kai mu, da ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ina mai suna Alola Hausa TV da kuma tashar Arewa 24. Kada ku sake a baku labari. Fim ɗin Keji ba magana ce ta in zo media ina magana ba, kawai sai kun kalla. Amma maganar ma'ana, tun da aka kafa Kannywood ba a taɓa yin fim mai ma'ana kamar fim ɗin Keji ba. Ban dai san gaba ba, amma a yanzu dai da muke kai, tun daga kafa Kannywood ba taɓa fim mai ma'anarsa ba, sai dai ko nan gaba. Amma in kun kalla, ku da kanku za ku yi alƙalanci. Na gode.